Munasabar wannan lakca, kamar yadda na gani an ɗauko silsila ta lakca yadda malam ya ambata. To, topic ɗin da aka bani shine falalar ilimi. Ba shakka ilimi yana da falala mai yawan gaske. Matsayin ilimi ya wuce a ware masa rana ɗaya a ce za a yi bayanin falalarsa a cikin wannan ranar. Ya kyautu a ware masa shekaru, kullum sai an yi magana kalma kalma, saboda ilimi shine mafi alherin abin da ake kashe kuɗi a kai, shine hanyar ɗaukaka mafi tsada kuma mafi arha. Mafi tsada saboda hanya ce da babu wanda yake binta sai jarumi, ragwage ba sa bi, sai kuma muminai, fasikai ba sa bi, sai wanda Allah yake so. Waɗanda Allah yake so ba sa bi. Allah na cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufin sa da alheri zai da fahimtar da shi ilimin addini. Wannan ɗaya ne daga cikin wato alkhairai na ilimi. Da haka ilimi yana da kima sosai da sosai. Ba wani mai hankali wanda zai inkari na falalar ilimi. Duk duniya an yadda cewa ilimi yana da falala, ba wanda ke inkarin wannan. Duk duniya, tun da aka halicci wannan duniyar har zuwa tashin alkiyama, a kowane zamani, a kowace ƙasa, mutane suna kallon ilimi a matsayin mafi girman hanyar ɗaukaka. Na ce hanya mafi tsada, sannan hanya mafi sau arha. Me yasa na ce mafi arha? Saboda ilimi ba abu ne da yake rijiya ce a gidan wani ba sai an biya shi za a ɗiba. Ba mulki ba ne balle wani ya ce sai an gaje shi za a karɓa. Falalar Ubangiji ce, yana ba da ita ga wanda ya so. Hanyarsa a sauƙaƙe take, nemansa abu ne wanda yake a buɗe, wanda ya bi zai samu. Shi sa za mu ga muna karanta littafan hadisi ko muna duba tarihin magabata gaba ɗaya, za mu ji da yawa daga cikinsu ba 'ya'yan wasu ba ne, da yawansu 'ya'yan talakawa ne, wasu su ma mawali ne, bayi ne. Misali, za ka an ce wani fulanu Ibnu fulan maulahum, dan kabila kaza suka an ce maulahum, wani a ce min anfusihim, wani zaka ji bawa ne asalinsa, kamar da za mu ji dai a cikin bayanan da za mu yanzu insha Allah ta'ala. Kaga kenan yana da sauƙi, yana da araha, arahar da duk wanda ya nema da kyawun niyya da kyautatawa zai samu. Amma kuma idan ka samu, za ka kai matsayi na mafi kololuwa wanda ba wanda zai kai wannan matsayin sai wanda Allah yake so yadda da shi. Sai dai muna cikin wani zamani a yanzu, mutane suna kusa su musanta falalar ilimi. Muna cikin wani zamani da a yanzu mutane suna kusa da su musanta falalar ilimi, ko ma in ce sun musanta, aikinsu ya nuna cewa mutanen wannan lokacin ba su gamsu da falalar ilimi ba. Shi yasa zaka ga saboda rena ilimi da mutane suka yi a wannan lokacin, idan ana karatun, gurin da ya kamata ka je ka ga mutum 1000 sun taru in ana girmama ilimi, sai ga ba su fi mutum 100 ba. Malami a unguwa, wanda wannan malamin, inda a ce wannan malamin baƙo ne daga wani gari ya zo, kamata mutanen unguwar su murna, su kuka murna ya zo cikinsu. To amma gashi dan unguwan ne, haifaffen unguwan ne, a cikin iyalinsa suke, amma mutane sun ƙaurace masa, ba sa amfanuwa da iliminsa. Saboda mutane an waye gari suna dab da su ce ilimi ma ba shi da wata kima, ba shi da daraja. Abin ko da ya janyo ilimi ya rasa daraja a wannan lokacin, ko mu ce darajarsa take baya, dalilai ne da yawa, amma ga wasu daga cikinsu. Dalili na farko shi ne fitintunin ƙarshen zamani. Duka mun yadda cewa ƙarshen zamani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kamar da ke cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabul Ilm, maza Allah na cewa inna Allah la yaqbidu hadha al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudurir rijal. Allah ba zai karɓe wannan ilimin ta hanyar ɗauke shi daga kirazan malamai masana ba. Kawai a waye gari malami ya manta abin da ya haddace, to ba ta haka Allah zai karɓe ilimi ba. Innama yaqbiduhu bi qabdil ulama. Allah zai ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai su ta mutuwa. A cikin wannan hadisi akwai ishara latifiya game da cewa mutane a ƙarshen zamani za su rena ilimi. A hadisin manzon Allah nuna cewa Allah ba zai ɗauke ilimi ta hanyar mantar da malamai ba, sai dai ta hanyar mutuwar malaman. To ai abu ne sananne, tunda Allah subhanahu wataala ya halicci duniya, dama malamai suna mutuwa ko ba sa mutuwa? Suna mutuwa. To ya aka yi a ƙarshen zamani mutuwansu zai zamanto dalilin ɗauke ilimi? In haka ne, tun a baya ma sai a ɗauke ilimi. Maza Allah ya ce me? Innama yaqbiduhu bi qabdil ulama. To a cikin hadisin manzon Allah sai ya ce hatta idza lam yabqi alimun, ko idza lam yubqa alimun, da za a iya karantawa ko da karanta mabnul majhul.
Ko mabniun liman lam yusamma fa'ilu, ko kuma ambace shi mabniun lil ma'lum ko lima sumiya fa'iluhu. Za a ce hatta idan lam yabqa alimun, ko hatta idan lam yubqa alimun. Yawwa, har sai an waye gari ba wani malami. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, sai mutane kawai su ɗauko jahilai su mai da su shugabanni. Fasu'ilu, sai a riƙa tambayar su, fa'aftau, sai su riƙa ba da fatawa da jahilci. Fadallu wa adallu, fadallu wa adallu, sai su bata kuma su batar da wasunsu. Shi sa nace a cikin wannan hadisin Annabi yana ishara da cewa mutane za su raina ilimi a ƙarshen zamani, domin na ce idan mutuwar malamai ce, ai dama can malamai suna mutuwa. To abinda Annabi yake nufi, idan Allah ya kaddara ƙarshen zamani ya zo, kuma wannan zai kasance ne bit tadarruj, kuma yanzu ma ya fara faruwa. Kowane zamani masu raina ilimi suna ƙaruwa, da haka da haka mutane suna raina ilimi har a waye gari Allah ya ɗauke ilimin. Shine idan ya kasance mutane sun raina ilimi, ba sa neman sa, malamai za su ƙaru? Ba za su ƙaru ba. Waɗanda suke raye za su zauna a duniya? Za su mutu. To idan malamai na mutuwa kuma masu tasowa ba sa neman ilimin saboda sun raina shi, ba sa kallon ilimin a matsayin abin da zai ba su wata ɗaukaka ko wani ci gaba a duniya da lahira, to fa za a waye gari malamai sun mutu. Bayan mutuwar malamai sai ya zamanto kuma sai jahilai. Wannan shine abin da Annabi yake nuna mana a cikin wannan hadisin. Ba mutuwar malaman ne sababin tafiyar ilimin ba, a'a, rashin ci gaba da neman masu ilimin. Ba a neman ilimin saboda an raina ilimin, kawai duniya ake nema. To da haka fitintunin ƙarshen zamani suna daga cikin dalilan da suka sa ilimi yake baya a yanzu. Kuma a yanzu a halin da muke cikin wanda na gaya muku, ku ɗin nan da kuka zo nan, son ku Allah yake, amma mafi yawan mutane kallon ilimi suke a matsayin ba wani hanyar ci gaba ba, suna ƙara raina ilimin. Daga cikin sababba shine akwai sharrin tura mulkin mallaka. A halin da muke cikin zu, duk ƙasar da tura mulkin mallaka suka kai demokuraɗiyya da ma wacce ba a demokuraɗiyyar ana diflomasiya, sai ka samu sun rage tasirin ilimin addini. Ba kwa ganin yadda makarantun boko a yanzu ake mayar da darussa irin na IRK baya, Arabic baya, kai hatta yarenka na Hausa ma baya ake mai da shi, saboda ana ganin da yarenka za ka iya fahimtar abubuwa, balle addininka. Ana nuna ilimin addini ba shi da kima. Daga cikin sharrin da tura mulkin mallaka suka yi mana, har da ƙoƙarin malamanku na Islamiyya su zamanto ba wasu ba. Yanzu duk wanda ya yi karatu shekara 10 zuwa 20 baya da wanda suka yi 30 baya za su iya ba da labari. Ban san yanzu ba yaya malaman suke, amma dai tun wancan lokaci in aka tashi ba ku malamin IRK ko malamin Arabic, sai a ɗauki wanda ba shi da ilimin kirki. Ba ma za a je a ɗauko wanda karatun ya an san malami ba ne, sai a duba wanda ilimin sa rabi da rabi ne. Sannan an tashi duba, sai a duba wanda yake talauci ya mai kanta, wanda ba zai iya kwalliya ya sa kaya masu kyau ba. Sannan sai a ɗan duba wani ɗan tsoho tsoho, yawwa, wanda za ku kalle shi a matsayin abin tsokana. An gane ko? Kai wani lokacin ma sai a duba wani mai ɗan tawaya, ɗan gurgu gurgu. Ko ni malamin da ya karantar da ni IRK, Malam Adamu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, a Barde Primary School Ɗan Batta, ina ji gurgu ne haka, gurgu ne. To haka zaka gansu dukkan malaman IRK, sai gansu suna da nakasa, sai ga mutum gurgu gurgu, wani kutur, makaho makaho. Sannan aka tashi sai a nuna malamin IRK kar kai sauƙi, duk wani abu na punishment sai a ce a tura ainihin wato wannan case ɗin zuwa wajen malamin IRK. Lokacin ina secondary school, malami na da ya karanta da ni IRK a secondary school, ba wanda muke tsoro sama da shi, Malam Malama sai Allah saka mai da alkhairi, yana nan da ransa. Kaf ɗin gaman secondary school Ɗan Batta ba malamin da aka yi mai izza irinsa. Shi malami ne mai ilimin, yana da ilimi sosai na addini da na boko, kuma ɗan gaye ne mai tsafta, amma fa malam ba wasa, yana da zafi sosai. Sai ya kasance duk wani case idan ya taso, ca za a je wajen malam. To me tura mulkin mallaka suke nufi da wannan? Abin da tura mulkin mallaka suke nufi shine a ɗauki, wato a ɗauki darasin IRK a matsayin ba darasi ne mai kima ba. Kuna fahimta? So ake a rena darasin Islamic. Yanzu ka je jami'o'i waɗanda suke yin Islamic studies, za ka je ka tarar yanda ake ba su syllabus na karantarwa ɗin shine su cancanja tarihi, su jirkita shi. Sai kaga an zo na daidai, ba za a koya muku da Larabci ba, sai dai a yi da Turanci.
Shi ma da Turancin ba za a ɗauko history ne, ba za a ɗauko ingantacce ba, sai a ɗauko tarihin Banu Umayya a cakuɗa da ƙarya da gaskiya, a ɗauko maganganu da yawa waɗannan maganganun da kanku za ku riƙa kallon Musulunci a matsayin ta'addanci. Kuna ganewa ko? Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da Turawan mulkin mallaka suke bi domin su rage tasirin ilimin addini a cikin al'umma. Sannan a cikin irin waɗannan ɗalibai na jami'a ake samun waɗanda suke fitowa daga manyan jami'o'i da kwalejoji. Wasu je Jami'atul Azhar ta Misira, wasu je ainihin wasu jami'o'in da a duniya. Idan ka je za ka tara abubuwan da ake koya musu, wallahi Yahudanci ne. Kaga ɗan Arabic yana shan giya, ɗan Arabic, zallar ɗan Arabic, ba aya ba hadisi, kawai Larabci ya iya, sai da an yi magana ce can mubtada ne, nan khabar ne, da ƙananan kaya da farin gilas da gashin baki, yana shan sigari. Shi ɗan duniya ne, yana karanta waƙoƙin jahiliya, yana nema ya zama to Majnun Laila, wana nema ya zama Imru'ul Qais, fitattun 'yan jahiliya mashaya giya. To da su yake koyi, amma ya koyi da Annabi a babu abin da suka sani sai ilmul arud. To irin waɗannan za a je a kwaso waɗanda suka karanta tarihi, wasu ma da Turanci, wasu kuma 'yan Arabic ne, sun jahilci ilimin addini, sai a je a cusa musu shubuhohi. Wasu ma kun san cewa akwai Jami'atul Islamiyya a Isra'ila, tana nan, Islamic University a cikin Isra'ila, kuma har yanzu suna karantar da durus na addinin Musulunci a ciki. Amma me Yahuda suke nufi da jami'ar Musulunci a Isra'ila? Yaye wasu ɗalibai da za su san sirrin Musulunci su zo su yaɗa sharri, yaye wasu ɗalibai da za a ba su ilimin abarkice su zo su yaɗa sharri a cikin al'umma. Da can sun yi amfani da jaridu da mujallu, yanzu kuma suna amfani da social media. Irin waɗannan ɗaliban, to irin su ne suke ake wa barbarar tunani na aƙidar ƙalaƙato, su zo suna inkarin sunnar Manzon Allah. Irin su ne ake yanzu wani yana nan yana wata ƙasar waje, na yi imani, ina ƙarfafa zato kwangila aka ba wannan mutum wanda ake cewa Cizo. Shi fa kwata kwata bai raɓa ilimin addini ba, ba taɓa ganin sa yana raɓa ilimin addini ba. Ya je ya auri baturiya tsohuwa, kakarsa ta yi kaka da shi, sai dai a gansu suna rawa da shi da ita a social media. Dan nanaye ne, an ce ma dan wasan Hausa ne asalinsa. Kawai rana ɗaya sai aka ji ya fito ya faɗa magana akan aƙida. Kawai aka je yana daga Turai yana magana akan cewa wai ya ɗauko wani bidiyo yana cewa wannan na Fadima ce, wannan mutumin waye, yana so ya ce sai na Umar. Abu ne da nake ganin wasu mutanen jahilai ne, ba sa karatu. Sama da shekara 10, ko zan iya cewa sama da za a yi shekaru 10, lokacin da suke ta yada shubuha, farko farkon dai shaharar mutane da Facebook. Wannan matsalar ina ganin ba wani bakon abu ne ba, common abu ne a ce wai yana na sai na Umar ya zuba da na Fadima ciki, ya kona mata gida. Duk ƙaryayyaki ne, ƙaryayyaki ne. Wannan tuhumar sai na Umar, sai na Ali bin Abi Talib mijinta, da jimawa na taba ganin wani ɗan ɗariƙa yana musu martani, yana cewa ku da kuke cewa wai sai na Umar ya je ya ƙona gidan na Fadima, ko ya bar mata da ciki, ya buga mata ƙyaure a ciki har ciki ya bare, ku ne fa masu cewa Sayyidina Aliyu saboda jarumta, garkuwar da yake riƙewa a filin daga ta faɗi a yaƙin Khaibar, sai da sahabbai 300 suka taru sannan suka iya ɗaga ta sama. To wanda yake da wannan jarumtar yau shine za a je gidansa a zubdawa da matarsa ciki ya shiru? Ina jarumtarsa take? Sannan ina kishi yake? Kaga babu kishi. Sannan kuma ya shiru har sai na Umar ya bar duniya bai yi magana ba. Sannan wani abu da ba su sani ba jahilai, sai na Umar ya auri wa yar gidan na Fatima da Sayyidina Ali, ya aure ta Ummu Kulsum ko? To hatta a littattafan Shi'a akwai ruwayar tana nan. To matsalar mutane ba karatu suke ba. To irin wannan duk muna gani waɗanda ake wa barbarar tunani ne, duk wasu matakai ne na rage tasirin addinin Musulunci da ilimin addini, saboda suna da yaƙinin cewa idan musulmi suka riƙe ilimin nan na gaske ingantacce, wala musulmi za su ɗaukaka. Duk wata mallaka da Turawa za su yi mana ba za su yi nasara ba. Daga cikin sharrin da suka kawo mana akwai, daga sharrin da Turawa mulkin mallaka suka ƙirƙira mana shine akwai ƙoƙarin samar da ƙungiyoyin ta'addanci. Aka ƙirƙiro mana BH, 'yan Boko Haram. Lokaci guda, lokacin da musulmi suka taso suka ɗaukaka, musulmi suka kai wani matsayi a ci gaba a ilimin addini, ko ina ka je makarantun Islamiyya ne, hatta zaure tafiz tafiz ne.
Sannan musulmi suka riƙe ilimin boko, ko ina ka je suka ga ya zama kamar wata burga, hatta mace a ce ta gama sakandare kuma ta haddace Qur'ani. Yara waɗanda suke ma a makarantun allo suka ga sun shiga boko, ko ba haka ba ne? Aka dinga buɗe irin wannan wato adult education ɗin nan, duk ga su nan, irin su me ake ce mata makarantar, ba wannan ba, irin makarantun nan da aka riƙa yi, HIS ne ko me, waɗanda aka riƙa yi ɗin nan, distant learning. To akwai wanda aka riƙa irin na Asabar da Lahadi ɗin nan. A wannan lokacin mafi yawan waɗanda suke zuwa su karatun ƙolawa ne daga makarantun allo, waɗanda ba su yi boko ba. Duk waɗannan sun fusata makiya, sun fahimci cewa musulmi sun riƙe addininsu kuma suna yin bokon. Sai aka ce to bari a ƙirƙiro abin da za a rage tasirin ilimi na addini da na boko a cikin musulmai, shine a ƙirƙiro musu Boko Haram. Musamman lokacin an fara fikirar shari'ar musulunci, laifi aka yi wa Turawa, shine aka ƙirƙiro wannan aƙida aka kawo ta cikinmu. Su masu da'awar aƙidar Boko Haram so suka yi musulmi su daina bokon. Idan musulmi suka daina bokon, shi kenan sun samu dama a kanmu. Da zarar an daina boko, kaga ba mu ba shugabanci kenan, ba mu ba shugabanci. Da yanzu duk wani rabon mukami in za a yi, ba za ka ga ɗan arewa musulmi ba, sai zamanto ba ɗan takara musulmi daga arewa, ba ɗan takarar gwamna, ba na shugaban ƙasa, ba wani ɗan majalisa, ba wani ciyaman, ba wani kansila, saboda ba ma ilimi, ba ma mu yadda da ilimin ba. Kaga sun mai da mu baya. Sannan daga nan gurin sun so, musamman sun samu shimfiɗa, mutane sun karɓi wato fikirar Osama bin Laden, wanda zaka je a wancan lokaci ka tadda gidaje har hotunansa ake liƙawa jikin motoci, ko har a wajen maulidi zaka ga hoton Osama bin Laden. Har 'ya'ya aka riƙa sa Usama a shekaru 20, 15, 20 baya, in ka ji mutum Usama, kusan sunan bin Laden ne. To sun ganimanci wannan damar, sun so yadda aka karɓi wannan fahimta, wannan mutum, kafin a gano matsalar 'yan Alƙa'ida, so suka yi gaba ɗaya 'yan arewa su karɓa. Idan 'yan arewa suka karɓa, kun san me suka so su yi mana? Sai su dawo su yi mana irin yadda suka yi wa Gaza. Bin mu za a yi a riƙa kashewa, domin idan mun karɓi wannan fikira ta NBH, zai zamanto kowane lungu da saƙo akwai su. Sai a ce sun ɓuya a cikin fararen hula, sai a ta kashe mu, ana rusa mana gidaje, sai an mai da mu kamar Gaza. Wallahi wannan shine target ɗinsu. Ba su yi nasara ba. Da ba su yi nasara ba, yanzu sai aka sake set up, sai aka ce to ana zargin kashe Kiristoci kamar 50,000 a Najeriya, musamman jihohin arewa. Waccan buƙatar bata biya ba, za a fito da wata farfaganda ɗin. Abin da ya sa na kawo wannan misalin, mu gane yanda aka yi amfani da fikirar ta'addanci domin mai karya addinin musulunci da rage tasirin ilimin addini. Tun daga kawo fikirar BH zuwa yanzu, wallahi musulmi yana jin da yawa, musulmi suna tsoron jingina kansu da ilimin addini. Kawai duniya mutane suke nema. Da haka wannan zan taƙaice saboda yanayin kada in cinye lokacin a waɗannan misalan. Daga cikin abin da ya tasiri na ilimi ya rage daraja a wannan lokacin shine akwai sharrin azzaluman shugabanni, musamman a Najeriya. A da can mun taso mun tarar da ilimi yana da gata. Za ka je ka tarar da zarar an ce magariba ta kusa, za ka je ka tarar da majalisan ilimi sun cika fal, ahalus sunna ana ta aswaki, ana alwala, haka ne za a shiga tafsiri. Amma yanzu fa ba a damu ba. Daga cikin abin da ya dawo da mutane baya, lokacin da ya kamata su dawo gida don su halarci majalisin karatu, suna kasuwa suna neman kuɗi, saboda an buge mu da bulaliyar talauci, an ƙaƙuba mana talaucin da an baza mamu. Yanzu mutum ya yi ne a kasuwa, in ya dawo da daddare ma wani abin zai na neman kuɗi, sai kwanciya, daga gari ya waye, asuba ta ya fita. An ɗora wa mutum ɗaya buƙatar mutum 10. Abinda mutum ɗaya ya ishe shi ya samu na kuɗi, abin da a da kai kaɗai, misali kuɗin da ya ishi mutum 10 su rayu, shi ake buƙatar yau mutum ɗaya nemo don ya ciyar da iyalinsa, ya zauna lafiya a gidansa. To ta ina zai samu lokacin karatu? Ina ma zai samu lokacin ya sai kuɗi ya je bi ilimin, ya sai littafai kai ya riƙa bin ilimin? Da haka talauci ya yi tasiri wanda aka ƙaƙoba mana ta hanyar sharrin tura azzaluman shugabanni. Wannan yana daga cikin dalilai da suka sa mutane a wannan lokaci suke kallon ilimi kamar ba abu ne mai falala ba, amma hakika ilimi yana da falala. Hatta kuɗin da mutane suke tutiya da su, ba wanda zai samu kuɗi sai mai ilimi. Ba ka ganin kafinta sai ya koya, kuma shi ma koyon ilimi ne. Ba ka ganin tela sai ya koya, yana da malamin da ya koya masa, shi ma kenan ilimi ne. Duk abin da ka sani za ka yi ka samu kuɗi, ba wai abu ne da kake da ka ba, ta hanyar ilimi ake samu. Da haka ba wanda zai maka inkari na falalar ilimi. Allah subhanahu wataala Ya gaya mana irin ɗaukaka masu ilimi da yake a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Yarfa'illahu fi'l mudari', madadin ya zo marfu'i sai ya zo majzumi, aka sa kasra a ƙasa takhallusan min tawalil amsal ko iltiqa'u sakinaini. Domin yarfa'illahu, yarfa'u fi'l mudari'un, Allah lafzul jalala fa'ilun ne marfu'un. To ka'ida fi'li mudari in ba a samu awamilun nasbi ba, ba zai zama mansubi ba. In ba a samu awamilul jazmi ba, ba zai zama majzumi. To ya aka yi aka ce yarfa ya zama majzumi anan, aka sa kasra domin haɗuwar sukun guda biyu, aka ce yarfa'illahu, ba a ce yarfa'ullahu ba? Saboda me? Jawabu talab. In muka duba farkon ayar cikin Suratul Mujadala, anan ayar take ko? Allah na cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum." Ya ku waɗanda suka yi imani, idan aka ce da ku ku buɗa a majalisai, ku buɗa, Allah zai buɗa muku. Ko dai ana nufin gaban manzon Allah, lokacin da sahabbai suka je karɓar ilimi, guri ya cika, kamar da ruwaya ta nuna, kamar da ya zo a cikin tafsirin Tabari, wasu suna rowa, suna kallon majalisin Annabi yana da tsada, ya baka zo da guri ba, ka kama guri, ka zo ka ce matsa maka, matsayin gurin ya wuce haka. Suna rowa da majalisi. Sai Allah ya ce in an ce ku buɗa, ku buɗa, Allah zai buɗa muku. Ko kuma ana nufin ran Juma'a akan sahu wani baya buɗa wani, Allah ya umarce su da su buɗa. Ko kuma a filin daga yayin jihadi, in an hau sahu wani ya zo bai samu guri ba, a ba shi dama shi ma ya kutsa. Duka maganganu ukun sun yi, an yi su. Abu mafi shahara shine gaban Annabi ake nufi. In sun zo za su ɗauki ilimi, wasu suna wa wasu ƙauran waje, suna hana sai matsa musu samu waje. Sai Allah ya ce me? "Idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu." In aka ce ku buɗa a majalisi, ku buɗa. A cikin nan akwai isharar latifiya da cewa duk wanda ya buɗa wa ɗan uwansa hanyar samun ilimi, shi ma Allah zai buɗa masa. Yafsahillahu lakum. Littafi ne bai sani ba, ka gaya masa sunansa. Wani website ne da zai karu a ilimi na addini, ka nuna masa. Wani majalisin ilimi ne bai sani ba, ka kai shi. Wata mas'ala ce bai gane ba, ka nuna masa. Wasu turuqul bahth ne ka haska masa. In ka buɗa masa, kai ma yafsahillahu lakum. Domin magana mafi inganci, mafi ƙarfi, mafi kusa, zama gaban Annabi ake nufi. Wannan majalisi ne na ilimi. To tunda wato can an samu talab, idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu, ifsahu fi'lu amrin talab ne. Wa idza qila inshuzu fanshuzu, aka ce ku tashi, ku tashi. Kaga nan talab ne, nema ne. To a ka'ida jawabu talab ana kaddara masa fi'lu shartin, ana kaddara masa fi'il shartin mahdhufin, za a kaddara shi in taf'alu, ai idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahu Allahu lakum, wa idza qila inshuzu fanshuzu in taf'alu. In taf'alu, in harfu shartin, taf'alu fi'il mudari'un majzumun bi in wa alamatu jazmihi hadfun nun. Yarfa'illahu, in taf'alu yarfa'illahu, asali yarfa, in taf'alu yarfa. An gane? Sai aka goge su kunna, aka sa kasra litawalil amsal ko iltiqa'us sakinaini, ai in taf'alu yarfa Allahu alladhina amanu minkum. In kun aikata, Allah zai daga waɗanda suka yi imani daga cikin ku. Sai Allah ya yarfa illahu alladhina amanu minkum, Allah zai daga mu'mine daga cikin ku. Sai ce me? Walladhina utul ilma darajat, waɗanda aka ba su ilimi suna da wasu darajoji na musamman. Darajatun nakira ce, walladhina utul ilma darajatun nakira ce, za a kaddara mata sifa mahzufiya, shine za a ba su darajoji na musamman, ai darajatun khassa azima, manya-manyan darajoji na musamman Allah zai ba, yana ba masu ilimi. Da wannan ne malamai ke cewa Allah ya ɗaga darajar mai ilimi akan mai ibada, kamar da al-Imam al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari a Kitabul Ilm, babu fadli talabil ilm ko babu fadlil ilm, da ya kawo wannan ayar ta yarfa illahu alladhina amanu minkum, sai ya ce, sai ya kawo wato wa qur rabbi zidni ilma, ka ƙara, ka ce ya Ubangiji ka ƙara mani ilimi. Al-Hafiz Ibn Hajar a wajen sharhin wannan aya yace da wani abu ƙarƙashin sharhin wannan babin, da wani abu da ya fi ilimi falala, da Allah ya nemi Annabi ya nemi Allah ya ƙara masa. Ana ganewa ko? Kenan ilimi shine mai sama da komai. Shi yasa a gurin Alhafiz Ibn Hajar a nan gurin ya kawo wata magana cewa an ce Allah ya fifita malamai akan muminai.
Wannan magana ce hatta daga Abdullahi dan Abbas an ruwaito ta, kamar da Ibnu Jama'a a cikin Tazkiratu Sami' wal Mutakallim ya kawo asar daga Ibnu Abbas, yana cewa mai al ulama fawqa al mu'minina bi mi'ati daraja ko mi'ata daraja, ma baina darajataini mi'atu amin. Allah ya fifita masu ilimi akan masu bauta. Allah ya me fifita masu ilimi akan masu bauta da daraja guda 100. Tsakanin kowace daraja tafiyar shekara 100 ce. Kamar ana cewa ne malami mai ilimi ko da baya nafila, nafilfili bayan kiyaye farilla, to ya fi wanda yake nafilfili. Sai mai nafila wanda ba shi da ilimi ya shekara 100 yana bauta bai kai daraja ɗaya ta mai ilimi ba. Da Allah fa ku kula, za ka je ka tarar wani ba shi da aiki sai qiyamul laili, ba shi da aiki sai raka'atayil fajr, sai azumin Litinin da Alhamis. Shi kuma wannan malami ne, bincike yasa a gaba. To kakka taɓa zaton wannan mai binciken dan baya na fulfuli wannan yana yi darajar su ɗaya, a'a, balle a ce ya fi shi, a'a. Ai wannan malamin tsakaninsa da shi sai wannan ya yi ibadar shekara 100 bai kai daraja guda ɗaya ta wannan malamin ba. Wannan magana ta tabbata a hadisi marfu'i. Misali, idan muka duba, akwai hadisi wanda al-Imam Tirmidhi ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito, haka zalika Ibn Majah ya ruwaito, haka zalika al-Imam Darimi, duka su ruwaito hadisin daga Abi Hurairata radiyallahu anhu. Asalin hadisin daga Qais bin Kathir, yake cewa na kasance tare da Abu Darda a cikin masallaci. Muna tare da Abu Darda a masallaci a Dimashqa. Ya ce kawai sai ga wani mutum daga mutanen Madina ya zo wajen Abu Darda, ya ce na zo wajen ka ne saboda wani hadithi da na ji kana faɗi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Darda ya dube shi ya ce ba kasuwanci ka zo ba? Ya ce ba kasuwanci na zo ba. Babu wata buƙata da ta kawo ka nan tun daga Madina ka zo nan Dimashq? Ya ce babu abin da ya kawo ni sai wannan hadisin guda ɗaya da aka ce ka ji daga manzon Allah. Da ya ji tabbas dan neman hadisin ya zo, sai ba shi hadisin, sai karanto masa hadisin man salaka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min rajulin, babu wani mutum, yasluku tariqan, da zai bi wata hanya, yaltamisu fihi ilman, da zai shiga wata hanya da neman ilimi, illa salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna, face Allah ya shigar da shi hanyar aljanna, face Allah ya shigar da shi hanyar aljanna. To kun ga kenan ilimi hanya ce mafi sauƙi ta me? Ta shiga aljanna. Yace wa innal mala'ikata tada'u ajnihataha ridan li talibil ilm. Idan ɗalibi ya fito zai tafi neman ilimi, mala'iku suna shimfiɗa fukafukinsu domin nuna yadda ga wannan ɗalibin ilimi. Yace wa inna fadlal alimi alal abid ka fadlil qamari ala sa'irin nujum. Domin fifikon malami akan wanda yake mai bauta ne ba malami ba, kamar bambancin wata ne da taurari. Za ka haɗa hasken wata da na tauraro? Eh, ba za ka taɓa haɗawa ba. Sai manzon Allah ya ƙarin bayani, ya ce fa innal alima, wata ruwa ya ce fa inna talibal ilmi yastaghfiru lahu man fis samawati wal ardi hatta al hitanu fil ma. Domin malami ko ɗalibin ilimi, duka halittun sammai da ƙasai suna nema masa gafara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta kifi a cikin ruwa. Ku kula da wannan ayar fa. Ya za ka iya ja da wanda halittun sammai da ƙasai suke nema masa gafara? Ya kai mai yawan ibada, kar ka ɗaga wa ɗalibin ilimi kai. Ka kwana kana ƙiyamun laili, baka sani ba ƙiyamun lailin da kake ɗalibin ilimi kake nema gafara. Kai baka faɗa da bakinka ba, amma jikinka ya nema masa gafara. Domin daga cikin jibilla da Allah halicci halittu suna yin ibada karhan, ba tare da jikinsu ya sani ba. Duk halittun duniya suna nema wa ɗalibin ilimi da malamin addini gafara. Shi yasa malamin addini ko a duniya yana da alfarma a wajen Allah, yana da kusakuran da shi ya san su, amma kuma Allah ya rufa masa asiri. Sau da yawa malamin addini yakan samu zamiya, an gane, wacce da wadan zamiyar za ta bayyana ga mutane da zai wulaƙanta, amma sai Allah ya suturta shi. Wannan kaɗan daga albarkar ilimi kenan. Wani lokacin malamin addini zai iya samun ɓacin niyya, amma Allah ya suturta shi, sai ya komo cikin hayyacinsa ya kyautata niyyarsa, mutane ba su sani ba. Wani lokacin zai iya fada cikin wata alfasha, Ubangiji subhanahu wataala ya suturta shi saboda wannan darajar wannan ilimin, har ya koma ya gyara niyyar sai ya koma ga Allah. Innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Almuhim, abin da nake so in kai gare shi shine, a hadisi ne ingantacce, maza Allah ya tabbatar da fifikon me malami akan wanda yake bauta kawai. Hatta kifi a cikin ruwa yana nema malami gafara. Sai maza Allah ya faɗi dalili, ya ce al-ulama warathatul anbiya.
Malamai magada annabawa ne. Fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman wa inna ma warathu al-ilma, faman akhadha bihi akhadha bi hadhin wafir. Malamai, annabawa ba su gadar da kuɗi ba, ilimi suka bari gado. Duk wanda ya riko da ilimi ya riko da me? Babban rabo. Hadisi ne ingantacce wanda suka rawaito shi da Qais ibn Kathir, daga Suhail ibn Abi Salih, daga Abi Huraira radiyallahu anhu. Yana cikin Sunan Abi Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah da Ad-Darimi. Da haka Allah ya ɗaga darajar malami akan wanda ba malami ba. Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da ya zo fassara yarfa'illahu alladhina amanu minkum, yace rif'a din za ta kasance zai iya ma'anawiya ce, zai iya hissiya, duka za a haɗa wa mutum. Ma'anawiya, Allah ya ɗaga darajarsa a nan duniya ta yadda Allah zai bashi karɓuwa a zukatan bayi, ya bashi soyuwa a zukatan mutane, ta yadda duk inda aka ambace shi za a riƙa ganin shi da kima. An gano kamar da hadisin Abi Hurairah yana nan cikin Muwatta, yana nan cikin Muwatta, cewa idan Allah ya so bawa zai kira Jibril ya ce, "Na so bawa, fa ahibbahu, kai ma ka so shi." Sai mala'ika Jibril ya so shi, sai ya je kuma ya shela a sama ya ce, "Inna Allah ahabba fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbunahu." Allah yana son wani, kuma ku so shi, sai su so shi. Manzo Allah ce fa yudau lahu alqabul fil ard, sai a saka mai karɓuwa a zakatan bayi. Imam Malik ya ce wala Allah a ɓangaren kiyayya ma fil bughdi ya faɗi makamancin wannan ne, ma'ana idan Allah ya ƙi bawa haka zai yi shi ma, ya ce ku kishi, cusa Jibrilu shi ba ya gaya mutane, har ya gaya mala'iku, mala'iku su kishi, daga nan sai a cusa mutane kin mutum. Almuhim, daga cikin darajar da bawa zai samu, Allah zai sa mai farin jini. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. A riƙa kaunarsa.